Azumi. To yau kuma za mu magana akan abin da ya shahi zakatul fitr. Wato zakatul fitr ana ce zakka fidda kai ko a ce zakka kono. Zakka fidda kai ko zakka kono. Abin da ke zakka fidda kai, ita ma ana yin ta a shekara so ɗaya. Ita bambancin ita zakatul fitr, wato ta shahi kowa, amma musulmi da ɗan musulmi, an gane, mace da namiji, har da bawa. Kai ko yau misali aka ce muna azumi 29 yau kenan, irin ranar 29 ga azumi aka haifi yaro kamin alfijir ya hudo, to wannan zakatul fitr ta hau kan shi. Zakatul fitr ba sai mutum na da dukiya ba, ita ba wani nisabi ba ne za mu ji a ce sai nisabin abu kaza ya kai sannan za a ba da ta. Talzimu man fudila an qutihi wa dainihi wa ma'unati iyalihi anhu. Tana lizimtar wanda ya yi saura ko ya wuce an ƙutihi daga abincin cinsa, wa dainihi kuma ya zan babu wani bashi da ke kan shi, wa ma'unati iyalihi anhu kuma ya sauke nauyin ɗawainiyar iyalin shi na wannan ranar. To kaji wanda zakatul fitr take hawa kan shi. Tana lizimtar wanda ya wuce abincin cin shi na yau, kuma ya zamanto babu bashi da ake bin shi, kuma ya sauke ɗawainiyar iyalinsa ta yau, to zakatul fitr ta hau kan shi. Yanzu alal misali, ranar sallah an wayi gari kamin a ta idi, kila ba ka da abinci wannan ranar, sai Allah ya kawo abinci, wani ya kawo ma ko sadaka ko kyauta. To wannan abin da ya kawo ma zai iya isar ka yi ɗawainiyar abincin iyalinka na wannan ranar har ka rage, har kai saura. To za ka ba da zakatul fitr, kuma da sharaɗi wannan ranar babu bashi da ake binka, an gane? To sai ka ba da zakatul fitr. Wannan kenan. Malam ya ce ita wannan zakatul fitr tana wajaba ga mutumin da yake da abin da ya wuce abincinsa da bashin da ake bin sa kamar yadda muka haɗa, da kuma abin da zai ciyar da iyalansa a lokacin da yake da iyalin. To nan zakata ciyar da shi. To wanda bai da iyali fa, yanzu kamar kantameman darakta bai da mata, kuma ba wani ke hidda mai zakatul fitr ba. Bai cewa tunda bai da mata ba zai yi zakatul fitr ba, kuma bai da abun ga bai da kuɗi, amma yana da abin ikon kuɗin da zai ci abincin yau, to dole ne ya je hidda zakatul fitr. Darakta kaji wannan kenan. Sa'an nan kuma ita wannan zakatul fitr, menene gwargwadon abin da ake badawa? Gwargwadon ta wa huwa sa'un, ana ba da sa'i ɗaya. Kun ji gwargwadonta, ana ba da sa'i ɗaya ne. Kuma ma'aunin ana malam ya kawo mana wannan ka'idar da ya kawo mana ko wannan bayanin ya kawo mana, ba dole mu bi shi ba. Amma wazanu hamsatu arbalin, da ma'aunin riɗili 5, wasulisi bil bagadadi, da kashi 1/3 na bagadadi. Wannan nasu ne can na wajen Bagadada, amma dai sa'i ɗaya wannan domin san sa'i ɗaya. In za ka ba da zakatul fitr ana ba da sa'i ɗaya. In ba ka da sa'i, akwai wani abu da ake ce ma mudannabi. Shi wannan mudannabi ƙarami ne, ma'auni huɗu shi ne yake cika sa'i ɗaya. In ba ka da mudannabi, ba ka da sa'i, to malamai sun yi bayani kamar irin mu Katsina muna amfani da me? Tiya. Din ka ba Katsina ba amfani da tiya, wasu ba su amfani da tiya. To tiyan nan ita za ka auna, amma ita tiya fa ta wuce sa'i ɗaya. Akan ce awon ruwa. To sai a bayar da ita a matsayin Shine wannan sa'i ɗaya ɗin. To kun ji abin da ake fitarwa a kai. Bayan haka, wani irin abinci ne ake badawa a zakatul fitr? A zakatul fitr ana bada min galibi kuti baladihi. Mutum yana ba da zakatul fitr daga mafi rinjayen abincin da mutanen wannan garin nasu suke ci. Yanzu mu ɗauka Katsina, wane abinci ne, kowace tsaba ce mafi yawan abincin mutanen Katsina? Za ku iya ganewa ku 'yan Katsina?
Shinkafa.
Eh? Shinkafa, masara. To sai ku ba da shinkafa. Shi kuka ita kuka yi ci? Masara aka yi ci? To sai a ba da masara. Gaskiya, eh?
Masara aka ci.
Yo ai jibe, eh?
Amma an ci masara. An yi cin masara. Ku ba ganin ku kuna cin shinkafa ku ce kowa na ci. An yi cin masara.
Shinkafa aka
Wai wa ke magana kai ɗan cikin bidiyo?